Assalamu alaikum. Wato a taƙaice dai, wato akwai yiwuwar an jima kaɗan a yi announcement na wato yarjejeniyar sulhu tsakanin Amurka da Iran, inda an daɗe ana wani tattaunawa, wato kamar da muka sani ko kuma inda wato yake idan ana wato irin wannan takaddama, za a yi yaƙi, ba za a yi ba, za a afka ma juna. To ta can wani ɓangare kuma ana tattaunawar sulhu, shi ake cewa back channel communication. Wato duk da ana a wani lokaci ana yaƙin ma, amma ana can kuma wani ɓangare ana back channel communication. Wato da yaƙi da diplomacy suna tafiya tare. Ana yaƙi, ana diplomacy. Da an cimma shi kenan, ba cimma ba a ci gaba da gwabzawa. Idan kuma an samu tsagaita wuta, an tattauna, an samu sulhu, shi kenan. Kuma ba samu ba, a dawo a ci gaba da gwabzawa. Wanda yake an ga irin wannan abu, za a koma za a yi waye saura kiris kaza kaza. To wato rahotanni da muke samu wasu masu inganci shine nan da lokaci kaɗan, mun ji daga ɓangaren America, mun ji daga ɓangaren Iran. Wato kamar da muka sani, ana ta tattaunawa, inda Pakistan ta ci gaba da wannan tattaunawan, ta ci gaba da mobilization, ta ci gaba da kaiwa da dawowa. Wato duk komin ki komin so dai, Pakistan ta taka rawa wajen, wato ita ta taka rawa wajen ceasefire, ita kuma take ci gaba da taka rawa wajen kawo sulhu. Wato abinda mutane ba sa ganewa, ita siyasar duniya akwai sarƙaƙiya kullum. Abinda muke faɗa kenan, Pakistan ta samu kanta cikin wani irin hali. Tana da alaka da Amurka, wannan babu ɓoye-ɓoye. Tana da alaka da Saudi Arabia, mun riga mun sani, ta je ta girke. Akwai wanda suka ce ma an yi bidiyo akan wato Saudi, Pakistan ta kai wato sojoji ta girke a wato a Saudi Arabia, me dalili? Da kuma wato ta kai jiragen yaƙi, kuma ta suna da mutual defense pact ne, suna da yarjejeniyar kare juna irin na Article 5 na NATO. Wato an ka taba Saudiya, ka taba Pakistan, ka taba Pakistan. So dan kun ga in ma nukiliya Pakistan za ta zo ta girke a Saudi Arabia, wannan ya doka ta ba ta dama saboda wannan mutual defense pact da suke da shi, wanda ke a duk duniya wurin da ake da mutual defense pact, wato wannan yarjejeniya na kariya, shine daga NATO sai Rasha da North Korea, sai kuma Saudi Arabia da Pakistan. Su kaɗai ake da wannan mutual defense pact, wanda yake in ka taba ni, ka taba wancan, ka taba wancan, ka taba. To duk da ita Saudi Arabia, wato mun ga wannan aikin haji din ta sa matakan tsaro sosai, an yi fareti, a so jiragen sama sun zazzagaya duk dai akan dai a kawo security da sauransu. To mu dawo kan, kamar da na ce a taƙaice, mu dawo kan wannan wato yarjejeniya din da wato nan da lokaci kaɗan za a yi announcement. Ana jira a yi finalizing, wato a kai gaban ƙarshe, wato inda ko ana can ana tuntuɓa. Wato kamar mu dan koma ba kuma wani rawa da Pakistan ta taka wanda ma ba a magana a kai shine akwai jiragen Iran wanda suka je suka ajiye a Pakistan saboda gudun kada a zo air raid a tasan masa da wannan jirage. Kuma Pakistan ta karɓa ta ajiye mai Iran saboda akwai alaka da Pakistan da Iran, akwai alaka da Pakistan da Saudi, akwai alaka da Pakistan da America, duk tana da alaka da su. So dole ce taka tsantsan. Kuma ta taimaka ta ajiye wannan jirage, wanda har ya so ya kawo rigima tsakanin Amurka da Pakistan, wanda har a Senate ake ce mu Donald Trump don me zai yarda Pakistan ta karɓi jiragen Iran ta ajiye musu bayan ita ce mai shiga tsakani? That means akwai matsala, tana nuna bangaranci. To duk mutane ba su ga wannan ba, kuma na ga ba a magana kai ba. Pakistan ita ta ƙoƙari, kuma haka din ne, ta karɓi wasu jirage ta ajiye saboda ka arguza mata. So Pakistan tana so ta taka duk wato wani ake yaƙi daga Amurka ɗin zuwa Saudiya zuwa Iran da duk tana da alaƙa da su. Kuma wannan plan ɗin take shine gashi an so mu samu abin nan. To a yanzu dai nan da lokaci kaɗan akwai yiwuwar a yi wannan announcement ɗin. Kamar ce zan takaita saboda mu jira mu ga zai yiwu ɗin. To ta ɓangaren wato Iran ko kuma ta ɓangaren Amurka, za ta ɗaga wa Iran kafa, za ta ɗaga mata takunkumin mai. Akwai takunkumai da za ta ɗaga mata na mai. Yanzu Iran a wannan yarjejeniya za ta fitar da manta babu takura, za ta sai ma kowa da take so. Da yake nan. Na biyu, za a saka mata wasu kuɗinsu da aka daskar mata da su da daɗewa, za a saka mata wasu daga ciki. Biyu kenan. Sannan za a dakatar da wannan yaƙi. Sannan akwai yarjejeniyar wato ba za a kuma afka mata ba da wato a kai mata hari da sauransu.
Sannan kuma za a uwa uba, Amurka za ta janye daga wannan shinge da ta kanga a wannan port ɗin Iran guda takwas, wanda yake affecting economy. Wannan gaskiya ne, yake affecting ɗin economy na Iran, wanda hatta mai ba ta iya fitar da shi yanzu. Wani man ma zubar da shi take a teku. Mu haka muke, duk za mu faɗi abin da yake. In ka ga dama ka kai, dan ka ga dama ka da so. Na fahimci mutane su abin da suke so, karkai magana wani abu a kai. To, ya za ka yi ka fahimci abubuwan da suke faruwa idan ba faɗi tsabagen naked yadda abin yake ba? So Amurka za ta janye daga wannan port ɗin, ɓangaren wannan kenan. Ita kuma ɓangaren Iran za ta janye daga mashigin ruwa na Hormuz, za ta buɗe shi, za ta kwashe wannan bama-bamai da sa ƙasa, za ta kwakwashe su. Sannan ba za ta caji kuɗi ba akan wannan shiga wurin kamar yadda aka abin nan. Sannan kuma za a zo a zauna a tattauna akan nukiliya. Sannan kuma za ta kwaso wannan stockpile din, wato uranium ɗin nan da aka bunƙasa, za ta kwaso su. A wannan iya abin da muka ji kenan, za ta kwaso su. Ba mu sani ba ina za a kai. Iran ta yadda a kai wata ƙasa ko a'a, a ƙasar ta za a ruguza kuma ita za a bar mata da sauransu dai. Amma za a ci an ce za a kwaso su da wannan kenan. Sannan kuma za a tattauna akan nukiliya, wato inda za a yi yarjejeniya ba za ta kirkiri makamin nukiliya ba. To, wannan duk shine wanda ke kowane ɓangare za ku ji kowane ɓangare suna cewa to ai an samu progress, positive result da sauransu. To, amma muna jira mu ga yadda za ta kaya nan da an jima. An ce za a yi announcement din. To, muna jira mu ga zai yiwu, saboda ana finalizing din. Sauran ƙasashe sun ce duk za su ba da gudunmawa a tabbatar da shi, irin su Tayyip Erdogan, su Salman Yarima da sauran ƙasashe sun ce za su ba da gudunmawa. Allah ya samu dace.
Wato har an kai wani matsayi wanda mutane ma yanzu sun daina damuwa da abin da ya shafi kisan kai da ake yi. Yanzu ku duba tun farkon yaƙin nan da aka fara tsakanin Iran, wanda kuma can a ɗaya gefen akwai Amerika da Isra'ila, suka kawo hari Iran da wasu irin missiles da ake ce ma Tomahawk missiles a makarantar 'yan mata, yara 'yan shekara 7 zuwa 12, inda suka harba musu missiles ɗin na Tomahawk guda uku, suka yi rugu-rugu da makarantar nan. Yara 95 suka ji ciwo, inda kuma wasu 134 suka mutu. Sannan kuma malamansu gurin 10 su ma suka rasa rayukansu a gurin. Ka duba fa, makarantar yara ƙanana aka kai hari. Ba ma wai magana wai ba mu taɓo magana asibitoci da aka hari, wannan makarantar yara ne da aka kai hari. Akwai lokacin da wasu 'yan jarida ma sun tambayi Donald Trump a fadar White House cewa ya za ku ce tunda yanzu an tabbatar wurin bincike an samu irin a binciken da aka ce za a gabatar, wanda bincike ya nuna cewa lallai lallai missile ɗin Tomahawk na America ne ya ruguza wannan makaranta, ya kashe wa'annan yaran. Kawai Trump sai ya kalli 'yan jarida ya ce shi bai san wannan maganan ba, kawai ya wuce. Kuma wanda kuma aka ji shi washe gari ko kuma jibi ko gata yana maganan cewa ai wannan harin da aka kai ma yara, yila Iran ne bata iya harba missile ba, ta harba ta harbe yaran nan. Irin gabaki ɗaya sun ƙi taking responsibility, sun kashe yara ƙanana, sun yi abun kunya a duniya. Sannan kuma saboda sabo da kisa da misali Isra'ila suke yi a wurare da kuma Amerika take a wurare, sai suke ganin kawai ma dole kowa ya yarda cewa ba wani abu ne don sun kashe wa'annan yara. Ni kamar ma taba jin ma kamar shi abin nan Benjamin Netanyahu yana magana wai kamar kila collateral damage ne, ba nan aka so harba ba, dan kafa makarantar kusa da wani inda ake missile ne, shine suka kai hari a gurin missiles din, sai kawai ya samu makarantar. To, sai kuma aka yi shi a jere a jere har sau uku akan makaranta. You know? Ha. To, akwai wani activist a America ana ce mishi Nicole O'Keefe. Wannan Nicole O'Keefe din sai da ya je har makarantan shi ya bari dan baku ma dan gajeren tarihi game da shi. Shi Nicole O'Keefe tsohon abin nan soja ne na America, wanda ya yi yaƙi wanda aka yi na shekara 8 ɗin nan a Iran da Iraq, wanda kuma ya ga abin da ya gani, ya san abin da ya sani game da ainihin abin nan. So veteran ne, A sojan America. To amma da ya dawo daga yaƙi sai ya zama activist, yana activism, yana wayar da mutane kai, yana suka ga irin policies na America da take yi na zalunci da sauransu, kuma yana faɗa da yaƙi da take samarwa a wurare daban-daban. Shi wannan wato Nicole O'Keefe kenan. To wannan 'yan matan da aka kashe su da su da malamansu su 167 a ranar 28 ga watan Fabrairu na 2026, shi saboda wannan ne ya kai ziyara har gaban makarantar, inda a gaban makarantar ne ya yi abin nan press conference, ya yi taron manema labarai domin ya ainihin yi suka ga abin da ya faru. Ya yi kace-kace da gwamnatin Amerika, da yake su suna irin guje ma suka ga ainihin Isra'ila kai tsaye, saboda sai a danna maka wani abu da suke ce ma antisemitic, sai kasance misali maganganun kama irin ana haramta su da makamantan waɗannan abubuwa ɗin. To sai ya bar abin akan Amerika, ya mata kace-kace, ya ce ta yi abin kunya. Ya fara da tambaya cewa wai a ƙaddara cewa Iran ce ta je birnin Arizona ta kai hari a makarantar yara irin wannan, sai yake tambaya, to su Amerika me za su ce? Amerika me za ta aikata? Mutanen Amerika me za su ce? Amma gashi an zo saboda zalunci an yi shi a ƙasar Iran, an kashe yara ƙanana 'yan mata. Sai kuma yake tambaya cewa idan da misali su ne suka aikata wannan, so kenan za ku halatta cewa da suke yi su misali death to America, death to Israel, to su kuma a lokacin sai ku halatta ma kanku cewa death to Iran kenan? Ku da kuka yi musu wannan, kawai sun ce muku death to America ko death to Israel, to ku sai ku halarta cewa irin kenan death to Iran kenan? Tunda yanzu kun ce wai ku matsalan ku da Iran tana neman kawo bayan ku saboda tana ma cewa death to America. To hakan da kuka yi musu bai cancanta su ce muku death to America ba? Ya ce kun jawo mana abun kunya, yanzu ga ni ba Amurke ne cikin kunya da baƙin ciki ina tsaye a nan gurin. Daga nan sai ransa ya ɓaci, muryarsa ya karye, ya fara cewa ku faɗa wa duniya hari ƙwara guda wanda Iran ta taɓa kaiwa America, ƙwara guda idan kuna da shi. Amma ku dubi ɓannan da kuka yi musu da irin ɓata musu suna da kuke yi a duniya, amma ba ku da hujja ko ƙwara guda da za ku ce wuri kaza taku naku da America ta kai, da Iran ta kai ma hari haka kawai na ta'addanci. Dan maganar ta'addanci ne, tunda sun ce wai Iran ce take gudanar da ta'addanci a duniya. To shine shi kuma yake ce musu su faɗa wa duniya ƙwara guda inda Iran take ta taɓa kai ma America harin ta'addanci. Ya ce babu, babu wannan abin, saboda ba ta'addanci ake a Iran ba. Ya ce kuma Iran ita ba maƙiyan su, ba maƙiyan America ba ne, ba su ne matsalan America ba, maƙiyan America da matsalarsu suna nan a cikin ɗaki tare da America, wanda yake yana nufin Isra'ila kenan. Suna nan tare da ita. Saboda haka ita Iran ba matsalar su ba, ita ce matsalar su ba, matsalar su ita ce wannan wanda suke cewa ally ɗinsu, abokiyar ƙawarsu ko menene, wanda take ruguza musu siyasa a cikin gida, wanda take amfani da 'yan majalisar tana rusa musu ƙasa, wanda take sa suna ɓannan kuɗin harajinsu, ana kashe mutane da su a duniya domin a tabbatar da ra'ayinsu. So ku duba fa, a ce wai yaƙi shine har daga ƙarshe yake cewa wannan kisan tsafi suke yi da shi, wai tsafi sun kashe yara don tabbatar da wasu aƙidu na ainihin sahoniyawa na Isra'ila. Ya ce saboda wannan tsafin aka kashe wa'annan yara. Abin da ya faɗa kenan. Ya ce irin shi kuma Trump ya aikata wannan saboda shi pedophile ne. Wato pedophile shine tsoho ko dattijo ko babban mutum wanda yake sha'awan ƙananan yara.
Sha'awa na irin saduwa da makamantan wannan. Ya ce Trump pedophile ne. Su kuma Isra'ila sun yi amfani da wannan pedophile nature ɗin nashi, sun tummuka shi a rami, sun samar da hotuna da bidiyo na lalatan da yake yi da 'yan ƙananan yara wanda under age, 'yan shekara 12, 11. To wayannan lalatin da yake, kada su tona mai asiri, sun zo suna amfani da shi, yana kashe dukiyan America wurin abin nan. Irin wannan mutane da dama dama matsayin su kenan game da wannan abin. Saboda haka lalle irin dabbanci da Isra'ila take yi a duniya ya kamata mutane su tsorata kan. Yanzu a ce wai mutum zai kai hari, sai kai hari asibiti, sai kai hari makaranta wurin ƙananan yara. Makarantu makarantu da suka kai hari a Iran suna da yawa, da asibitoci. Haka kawai. To ina menene amfanin kai hari asibiti? Menene amfanin kai hari makaranta? Kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta cewa komai a kai, sai jira ake wai a ji wai Iran na kai ma makotanta hari, ma kai ma abin nan. Allah shi kyauta.